Muna ƙara godewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa ma wannan masallaci mai albarka. Yau 18 kenan ko bakwai? 18. Yau 18 ga watan Zulƙada, hijira 1443. Muna nan cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Satin da ya gabata mun tsaya ƙarshen aya ta 169. Yau za mu tashi farkon aya ta 170 daidai insha Allah. Na haka ne ko? Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون.
Na'am. Na'am. Aran ma ya fara daga aya ta 168 ko? Mun fassara su insha Allah satin da ya gabata. Fadin Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, ya ku mutane ku ci daga abin da kuka samu a ban ƙasa na halak, wala tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku rinka bibiyar kururuwa ta shaytan, innahu lakum aduwwun mubin, hakika shaytan makiyi ne gare ku mai bayyana adawa tattare da ku. Innama ya'murukum bisu'i wal fahsha, yana umartar ku da mummuna da alfasha, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, yana umartar ku ku kiran ƙarya, ku faɗa abin da ba ku da ilimi ku jingina shi zuwa ga Allah. Wannan mun fassara su, mun yi bayani satin da ya gabata. Amma yau za mu tashi faɗin Allah subhanahu wataala da yake cewa wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah, idan an ce da su mushrikai su bibi su riki abin da aka saukar daga gurin Allah subhanahu wataala, qalu sai suke cewa bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana, za mu bi abin da muka samu iyayenmu a kai. Allah ya ce a walau kana aba'uhum la yaqiluna shay'an, shin yanzu iyayensu ba su kasance ba za su iya hankaltar wani abu ba, wala yahtadun, kuma ba za su iya shiryar da su zuwa ainihin tafarki madaidaici ba. Kamar Ubangiji subhanahu wataala yana musaitar su lokacin da aka yi kiransu zuwa riko da kitabu was sunna, ka dawo ka bi tafarkin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, hanya ce wacce ta zama totar, babu karkata a cikinta, babu shakka a cikinta. In ka bi za ka ji kana tafiya a nitse, ba wani abu da yake tayar maka da hankali. Ka ajiye bid'a, ka ajiye duk abin da yake saɓaninsa. Ina fata an gane. Su abin da suke cewa a lokacin shine abin da mutanenmu suke faɗa a yau, shine mu ba za mu bar addinin iyaye da kakanni ba. Qalu bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana, wannan shine me addinin iyaye da kakanni. Mutum zai ce ba haka suka samu iyayensu da kakanninsu suna gabatarwa ba, wanda kuma Allah bai turo mu mu bauta wa iyaye da kakanni ba. Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal ins illa liya'budun, shi shi kadai yake so mu bautawa, baya so mu bauta wa wani bayan shi, ba kuma ya so mu haɗa bautarsa da bautar wani. Ina fatan kun gane. Malamai suke cewa a wani lokacin bid'a Har takan wuce gona da iri wajen cutar da addinin Musulunci, sai ta yi aikin da ko aikin kafircin ma ba dole bane ya iya rushe addini kamar yadda take rushe addini. Saboda me? Ita bid'a, kamar yadda malam ya faɗa cikin littafin sa al-I'tisam, Imam Shatibi ko, yace wani abu ne wanda aka kirkire shi a cikin addini, yayi kama da addini din. Ina fata an gane, kirkirarsa aka yi a cikin addinin kuma ya yi kama da addinin. Ina fata an gane karatu. Sannan yana kunnen doki da ayyuka na shari'a, ma'ana yana tsere da su, yana so ya fice su, ya zama shi ya tabbata, su kuma an shafe su. Kaga zai yi wahala wajen ya za ka sha wahala wajen yakar wannan abu. Bari in ba ku misali. Idan ka ɗauki ƙadiyya ta maulidi, wani ya zo sai ka ce ai ba addini ba ne, bai halatta ba a yi. Sai ce da kai, a to ai na farko musan Annabi ne ya sa muke yi. Na biyu, idan an taru ana karanta Ƙur'ani, ana karanta hadisi, ana salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to waɗannan abubuwan su ne bai halatta a yi ba, su ne ba kyau ko me? Kun ga ta yi kama da shari'a, ta yi kama duk abin da ake yi da kaza, sai ga duk al'amura ne na shari'a aka ɗebe su aka sanya su. Kaɗai abin da za ka gaya mutum shine sai ka ce wallahi ba ma inkarin a karanta Ƙur'ani, ba ma inkarin a karanta hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko a yi masa salati, sai dai an ajiye su a muhallin da ba nasu ba. Kamar yadda za mu inkarin wanda ya yi ruku'u ya karanta Ƙur'ani, to haka za mu inkarin wancan karatun da kai a wancan gurin. Ina fata an gane. Tun da ai mutum ya ga dama zai zo sallah ya ruku'u ya karanta Ƙur'ani, kana cewa da shi tasbihi yake, sai ya ce Ƙur'anin bai fi tasbihin ba. Sai dai wanda ya tsara ibadar ba haka ya ce a yi ta ba, saboda haka in kai saɓanin nasa ka shiga dawa. To haka shi ma wanda kake wa ɗin bai tsara a yi haka ba, ka in an bi naka da tunanin kanka sai a shiga dawa. Ina fata an gane karatun. To haka bid'a take, tana tare wasu abubuwa na shari'ar Musulunci, tana zuwa daga ra'ib, abin da yake ba a san da shi ba, ma anzalallahu bihi min sultan, Allah bai saukar da shi ba ta hanyar wani manzo. Sai ga mutum ana ta jijiyar wuya, ana ta rigima da shi, yana cewa shi dole sai an yi haka iyaye da kakanni, har sai da muka kai matakin da ibadar ma faka cokam an daina gabatar da ita kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi. Kawai mutum yana bin inna rududu ne, ya naga ana yi ni ma in yi. In zai yi sallah ba ruwansa da ya koyi irin sallar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kawai ya ga ana sallah shi ma ya je ya sallah. In azumi ya zo, kawai irin yadda jama'a suke shi ma haka zai. Idan layya ta zo, ba ruwansa da maganar mai hukunce hukunce, mai shari'a ta ce, duk ya ajiye wannan a gefe. Kawai zai yi kamar ra'aitan nasa, da Hausawa suke cewa ko wai kamar ra'aitan nasa, kamar yadda naga mutane suna yi. To duk wanda ya yi wannan aikin babu lada a ciki, Allah ba zai karɓa masa ba, saboda ba a yi shi a tafarki na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Allah baya karɓa aiki sai ya zama umarni ne na Allah a bisa koyarwa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan mai aikin yayi ikilasi, sannan aiki ya karɓu. In aiki ya rasa ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa, fahuwa batilin, fahuwa raddun. Haka na Aisha ta ce duk wanda ya farar da wani abu a cikin wannan al'amari namu na addini wanda yake Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi ba, kalifofinsa ba su ba, fahuwa raddun, wannan aikin abin juyarwa ne, Allah ba zai karɓe shi ba. Yanzu me hikima ka yi abin da za ka zo kai kana jiran lada, nan kuwa ina ba maganar lada ba ce, zunubi ba ka ɗauka, laifi ka samu a gurin Allah subhanahu wataala. Ne hikimar yin wannan? Ne hikimar mutum ya yi aikin da ƙarshe ya ja masa fushin Allah, ne kwan kai aikin da zai ja maka yarda Allah subhanahu wataala? Ina fata an gane. Saboda haka kenan wajibi ne mutum ya karanta wa kansa cewa Allah ne ya halicce shi kuma shi ya zo da shari'a, a gurinsa kaɗai ake koyon shari'a. Ba a ɗaukar shari'a a ce ya naga iyaye na suna, ya naga kakanni na suna, ya naga mutanen unguwanmu suna yi. A'a, in ka bi mutum ka yi koyi da shi, sai idan ya bi tafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To idan mutum ya yi irin na Annabi sai kai koyi da shi, da wa kake koyi? Da Annabi kake koyi sallallahu alaihi wasallama. Don da zai saba na Annabi da zaka saba mar, ashe ba da shi kake koyi ba, daga Annabi kake koyi. Ina fata an gane karatu.
Saboda haka idan mutum ya ce duk duniya ba zan yi koyi da kowa ba, ni ba zan kama kafa da kowa ba, da manzan Allah kadai zan yi koyi, akwai asara a cikin wannan kudirin? Babu asara a ciki. Amma mutum ya isa ya rama? Bai isa ya rama ba, ya ce shi kuma ya akasin haka, ya ce duk duniya zai yi koyi da kowa, shi da annabi ne ba zai koyi ba, sai ya ci ƙasa. Ko ba haka bane? Sai a samu matsala, sai a ce to kai ka fita daga da'irar musulmai. Amma kai kana da huriya, kana da yancin cewa duk duniya ni na fi faddala zan yi koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda wanda kake koyi da shi kana jingina shi ne zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To ni na ajiye wannan, na tafi zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ji kan Malam Jafar, ya ce me isa kuke bauta wa shehunnai, kuke jan su, kuke musu ibada ko? Sai suka ce saboda jikokin annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Ya ce to ni na ajiye jikokin na kama kakan. Ina fata an gane wani, na ajiye jikokin na kama kakan. Ina kaga ba yanda za a ce kai ka kama jika, wani ya kama kaka, ya ce ba yanda za a ya kamo ka, sai dai idan ya biyo ka. Ina fata an gane. Saboda haka zaman mutum lafiya shine ya riƙe sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wajibi ne sai ka kudirce sunna, ka yi aiki da ita, sannan ka zama musulmi na ƙwarai. Amma duk wanda ya zama bai kudirce sunna ba ko bai aiki da sunna ba, to lalle yana cikin taraddudi, yana cikin saɓani, sai ya je gaban Allah sannan zai gane cewa lalle hayaniya yayi, lalle shirme yayi. Duk abin da za ka yi na rayuwa ko ibada ko mu'amala, dole sai ka tambaya ya annabi yayi, ya ya ce a yi, kai ma sai ka yi irinsa, sannan ka huta. Za ka yi aure, ya annabi ya ce a yi aure. Za ka ci abinci, ya annabi ya ce a ci abinci. Za ka sa kaya, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya a sa kaya. Magana da komai sai ka koya a gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan ka zauna lafiya. Amma in ba haka ba, gashi Ubangiji ya gaya mana, walau kana abahum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. Iyayensu ba abin da za su iya hankalta, ba za su iya kawo musu abu na daidai ba, domin ba su suka halicce su ba. Ina fata an gane. Sannan ba za su iya nuna musu hanyar shari'a ba, don ba ta gare su, ba ta hannunsu, tana hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Ka bi Allah, ka bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya nuna maka hanyar shari'a. Amma ku duba ku gani a yau, kowa ya yarda cewa Allah ne ya halicce shi. Allah kuma tun da shi ya halicce ka, shi ya fi sanin yadda rayuwa za ta dace gare ka. Ya kamata ka yi haƙuri ka bi duk abubuwan da ya tsara maka na rayuwa. Amma sai ku ga mun ƙi yin imani da wannan, amma kuma mun yi imani da Yahudawa. Lokacin da ba Yahuda ya ƙirƙiri mota, bai san a hannun wa za ta faɗa ba wannan motar, bai san sau nawa za ta lalace a kai ta gurin gyara ba, bai san yaushe za ta tashi daga aiki ba, bai san kawai Ubangiji ne ya bashi fasaha ya samu ya kirkire ta. Amma sai ku ga duk abin da ya faɗa akan wannan motar ka kiyaye, ka bi, ba za ka aikata saɓanin abin da ya faɗa ba. In ya ce nan fetur za a zuba, ba yanda za ka ɗebi ruwa ka zuba. In ya ce nan baƙin mai za a zuba, ba yanda za ka ɗebi fetur ka zuba. In ya ce wannan notin ɗaure shi za ka bi, za ka ce mu kwance shi za mu yi ba, ko ba haka ba ne? In ya ce can gurin ba a kaza, ba za ka ce mu kaza. Duk abin da ya faɗa sami ina wa ɗana, ka yi imani. Me isa? Saboda shi ya ƙirƙire ta, shi ya fi sanin ya ya kamata a yi ta'ammuli da ita. Amma kai sai Ubangiji ya halicce ka, ya ce ga yanda za ka yi rayuwa, sai kuma ka rinka aikata saɓanin yanda ya ce ka yi. Ka yi imani da maƙerin mota, amma ba ka yi imani da mahaliccinka ba. Ina fata an gane karatu. Saboda haka a hankalce idan za ka auna abubuwa, sai ka ga tasgaro, ka ga ci baya na duk wanda ya kaucewa tafarki na daidai, ya kaucewa ainihin tafarki na shari'a. Allah ya sa mu dace. Sai Ubangiji subhanahu wataala yake cewa masalul ladina kafaru, misalin waɗannan da suka kafirce ga Allah, suka riƙe addinin iyaye da kafirai, ka masalil ladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nida'a. Misalin su kwatankwacin mutumin da yake magana da ba za a iya fahimtar abin da yake faɗa ba, kawai ana jin kira ne da ihu, amma a fahimci maganar ba za a iya fahimtar abin da yake cikinta na daidai ba. Summun bukumun umyun fahum la yaqilun. Summun anil haqqi, su kurame ne ga barin gaskiya, bukumun baye ne ga barin faɗarta, umuyun makafi ne ga barin ganin gaskiya, fahum la yaqilun, ba za su taɓa hankalta ba.
Wannan ayar, wasu daga cikin malamai suka ce misali ne Ubangiji ya buga shi da waɗanda suka kafirce, suka ƙi bin sunna, sai ya kwatanta misalin su, wasu suka ce da dabbobi. Dabba a duk inda ta kai ta yi iƙina'in mai kiwonta ko wanda yake tattare da ita, ba abin da zai iya fahimta tattare da ita. Kawai zai ji ihu, zai ji me me me, amma ba zai fahimci cewa yanzu ruwa take so ko abinci take so ko ƙaya ta taka ko kaza, ba abin da zai fahimta illa du'a'an wani da'a. Kawai zai ji ihu, zai ji kira. Suka ce to haka aka buga misali, kamar yadda wannan magana ta dabba bata amfanar da mai jin ta komai ba, haka duk wanda ya yi wa biɗa, bid'arsa ba za ta amfanar da komai ba a ranar tashin alkiyama. Allah ya kiyaye mu. Wasu kuma suka ce an buga misalin ne ga shi mai dabbobin, zai musu tsawa, zai musu magana, zai kiransu zuwa ga su taho ga wata halaka na, amma ba abin da za su iya fahimta tattare da shi. Kawai za su ji ana ihu ne. Da mota za ta kaɗe ta, yana ke ke ke, ba abin da za ta ci, saboda ba abin da za ta iya fahimta tattare da shi. Ana mantawa da daɗewa, wajen shekaru da suka wuce 25 ko haka, wata rana wani ƙaramin yaro, garken tumaki ya taho haka. To su garken tumakin da suka zo sai suka sha kwana, suka zura can a guje, sai guda ɗaya ta rage, tana irin ihun nan da suke na neman yan uwanta. Yaron nan ya zo ya tsaya yana, "Sun yi nan, na ce miki."